الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu masu girma a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke yin bayani dangane da abin da ya shafi littafin Allah Alƙur'ani mai girma a mahanga ta wato gidan annabta, wato ahlul a mahanga ta gidan annabta, wato mahanga a mahangan manzo mai tsira da aminci da kuma wato a'imma alaihimussalam. Idan ba manta ba, a zamanmu da ya gabata muna bayani ne dangane da abin da ya shafi falala na shi wannan littafi, kuma ya zama na cewa muna bayani ne dangane abin da ya shafi wato daga shi kanshi Alƙur'ani ɗin, waɗansu ayoyi da suke bayani dangane da shi wannan littafi ɗin, wanda kuma muka ce insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu hadisai daga a'imma alaihimussalam, daga manzo mai tsira da aminci da kuma a'imma alaihimussalam, wanda yake suna faɗa mana haƙiƙani da kuma bayanin haƙiƙanin shi wannan littafi na Alƙur'ani. To ba tare da ɓata lokaci ba zan ɗora a inda na tsaya, ta yadda idan ba a manta ba nake cewa ya fi sauƙi ya zama na cewa kai mu koma zuwa ga a'imma alaihimussalam, mu koma zuwa ga manzo mai tsira da aminci don mu ga me suka ce dangane da shi wannan littafi Alƙur'ani. Mu koma shi Alƙur'ani ɗin shi kan kanshi mu ga cewa yayi bayanin kanshi, domin babu wani littafi da a ce akwai wani littafi wanda ya fi Alƙur'ani, to za mu koma cikin shi wannan littafi ɗin ya mana bayanin shi Alƙur'ani, ya nuna mana shi littafi Alƙur'ani wani littafi ne. To amma kuma lallai idan muka duba za mu ga cewa shi Alƙur'ani shine littafin ƙarshe, sannan kuma littafi ne wanda yake ya buwaye sauran littafai da suka gabace shi, ba littafin da ya kai shi. To saboda haka dole ne ya zama na cewa abu guda biyu za mu yi amfani da su wajen sanin shi wannan littafi ɗin. Na farko shi kan kanshi littafi ɗin, sannan wato Alƙur'ani, sannan kuma sai abin da ya shafi su a'imma alaihimussalam, su kaɗai ne kawai za su yi mana bayanin haƙiƙanin wannan littafi ɗin, domin babu wanda ya san wato haƙiƙanin shi Alƙur'ani ɗin. To saboda haka shi sa ma za mu ga cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah subhanahu wataala a cikin littafin shi yana cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. Wato shi wannan littafi ɗin kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa la yamassuhu illa al-mutahharun, ita wannan aya ɗin za mu ga cewa fassarta wato ta ma'ana kalmominta wanda muke gani a zahiri, kamar yadda malamai na tafsiri suka yi bayani cewa tana nufin cewa Da kuma akwai waɗansu ruwayoyi ɗin masu ma kuma na a'imma alaihi salam wanda suke nuna shi wannan littafi ɗin yana da ladabi. Ladabin shi ne kada a taɓa shi, wato sai da tsarki za a taɓa littafi ɗin kenan. Kada a taɓa shi sai zamana cewa sai ana da tsarki, sai ana da alwala, ana da tsarki tukun za a taɓa shi wannan littafi ɗin. Amma kuma akwai wani wato tafsiri ɗin wanda yake ba wannan ba, shi ma za mu ga cewa daga wato wajen a'imma alaihimussalam shi wannan tafsiri yake cewa shi wannan littafi ɗin yana da haƙiƙanin shi, wato yana da fassarori na haƙiƙa, wanda kuma wannan haƙiƙa ɗin na wannan littafi ɗin babu wanda zai iya ganewa, babu wanda zai iya gane shi, wato hankalin mu na mutane, sauran mutane wanda ba wato ba manzo mai tsira da aminci ko a'imma alaihimussalam ba, ba za su iya gane shi haƙiƙanin shi ma'anar shi wannan alƙur'ani ɗin ba. Wato sai manzo mai tsira da aminci da iyalan gidan shi, wato a'imma alaihimussalam, su kaɗai za su iya gane wato haƙiƙanin shi wannan littafi na alƙur'ani. To wannan kenan. Saboda haka yanzu kuma abu na gaba shine cewa za mu tafi wato hadisai masu daman gaske wanda yake za mu ga cewa wannan hadisai ɗin sun yi mana bayani wato abin da ake nufi da shi wato falala shi na wannan alƙur'ani ɗin, wanda za mu ga cewa akwai hadisai da daman gaske dangane da wannan ɓangare ɗin. Amma hadisi wanda yake sananne mashhuri shine hadisin manzo mai tsira da aminci, wanda manzo mai tsira da aminci ya yi huɗuba, ya tara mutane yana musu huɗuba kamar yadda hadisin ya zo, kuma ya zo a cikin Bihar al-Anwar. Manzo mai tsira da aminci yake cewa ya ayyuhan nasu inni tarikum fikum athqalain kitaballahi wa itrati ahla baiti. Wato manzo mai tsira da aminci yake yin huɗuba shi yake cewa ya ku mutane, ni na ban muku wa'insu nauyaya guda biyu. Wannan nauyaya ɗin guda biyu su ne littafin Allah da kuma wato a'imma alaihimussalam, wato tsatso na iyalan gidana. Wanda kamar yadda muka faɗa cewa shi wannan littafi ɗin shine zai iya, wato alƙur'ani shine zai iya mana bayanin cewa shi wani irin littafi ne, sannan kuma sai a'imma alaihimussalam wanda ke shi alƙur'ani wato su ne suke fassara mana alƙur'ani ɗin. Shi sa manzo mai tsira da aminci ce ya ban mana abubuwa guda biyu, ba zai yiwu ya zama na cewa manzo mai tsira da aminci ya ban mana alƙur'ani shi kaɗai ba. Idan ya ban mana alƙur'ani shi kaɗai, mu ba mu san shi ba. Akwai abubuwa da dama da ba za mu iya fahimtar su ba, dole sai da akwai mai fassara mana. Manzo mai tsira da aminci lokacin da yana nan shi ne mai fassara shi wannan littafi ɗin. To yanzu tun da baya nan zai koma ga Allah subhanahu wataala, kwanakin shi da Allah ta'ala ya eban masa a wannan rayuwa ɗin za su ƙare. To wajibi ne ya zama cewa manzo mai tsira da aminci ya ayyana waɗansu mutane wanda za su maye gurbin shi, zama cewa suna fassara shi wato wannan littafi na alkur'ani. Shi sa manzo mai tsira da aminci ce na ban muku nauyaya guda biyu, na farko littafin Allah, na biyu kuma shine abin da ya shafi iyalan gidana. Manzo mai tsira da aminci yake cewa fatamassaku bihima, wato ku yi riko da su, ku riƙe su, la tadhillu, idan kuka yi riko da su ba za ku ɓata ba. Domin yake cewa fa innal latifal khabir akhbarani wa ahida ilayya annahuma lan yaftariqa hatta yarda alayya al-hawd. Cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya bani wato labari kuma ya bin alkawari cewa alƙur'ani da iyalan gidan manzo mai tsira da aminci, wato magadan shi a'imma alaihimus salam, ba za su taɓa rabuwa ba, suna tare da alƙur'ani nan har sai sun tadda manzo mai tsira da aminci wato gobe kiyama a bakin tafki. Sai ya zama da cewa lokacin da manzo mai tsira da aminci yake yi wa al'umma bayani, ya tara al'umma yake mata bayani, a lokacin ɗaya daga cikin sahabbai ya zama na cewa yana tambayan manzo mai tsira da aminci, yake cewa faƙa, yake tambayan manzo mai tsira da aminci yake cewa ya Rasulallah, a kullu ahali baitika, wato wannan magana da ka faɗa cewa mu riƙi alƙur'ani da kuma iyalan gidanka, kana nufin dukkan su iyalan gidan na kowa da kowa, duk wanda yake cikin wannan gidan kake nufi? Manzo mai tsira da aminci yake cewa la, walakin na ausiya'i minhum, yake ce a'a, Wanda suke su wasiye ne, magadana ne daga cikinsu, su ne kawai nake nufi. Manzo mai tsira da aminci bai tsaya a nan ba, ya zama na cewa yanzu zai yi bayani su wane ne, ya kira sunansu wato dalla-dalla, don ya zama na cewa ya yanke wa ita al'umma hujja, ya zama na cewa kar ta je ta riƙe waɗansu a cikin gidan manzo mai tsira da aminci, ya zama na cewa an rasa gane wane ne manzo mai tsira da aminci yake nufi, wani iyalan gidan nasu wa ake nufi, dukansu za a riƙe ko kuma waɗansu daga cikinsu za a riƙe. To nan aiki ne na manzo mai tsira da aminci, tunda har an yi tambaya ko ba a yi tambaya ba, to zai yi bayani dalla-dalla, ya zama na cewa don mutum ya kasance akan basira, ya kasance akan sani, kada ya je yi abin da ba shi ake nufi ba. Manzo mai tsira da aminci yake cewa awwaluhum akhi wa waziri wa khalifati fi ummati wa waliyu kulli mu'minin wa mu'minatin ba'di. Yake cewa manzo mai tsira da aminci yake cewa na farkon su shine dan uwana, sannan kuma waziri na, sannan kuma khalifa na a cikin al'ummata, sannan kuma shugaba ne na dukkan mumini, wato na dukkan muminai mazansu da matansu a bayana. Yake cewa huwa awwaluhum, shine na farkon su a cikin wannan wanda na ce ku riƙo da su ɗin, wato ku riƙe alƙur'ani kuma ku riƙe su, to wannan shine na farko. Thumma ibniyal Husainu, manzo mai tsira da aminci sannan yake cewa sannan sai ɗana Husain, ai sun mabniyal Hasanu, yake cewa sai ɗana Hassan shine zai biyo bayan shi. Idan ɗan uwana baya nan, Ali ɗan Abi Talibi baya nan, ya zama na ce a lokacin shi za ku yi riko da shi. Yayin da aka ce yau baya nan, shi ma ya koma ga Allah kamar yadda zan koma ga Allah, to sai ya zama cewa yanzu abin na gaba wanda zai zama cewa zai fassara muku, zai jagorance ku dangane da abin da ya shafi al'amari na littafin Allah da kuma sauran al'amura na rayuwa kowane ɓangare, shine ɗan shi. Sannan kuma yake cewa sun mabniyal Hussein, sannan kuma sai ɗana Husainu shi ma wato shine zai zama cewa kun yi riko da shi bayan babu ɗan uwan shi Hassan. Yake cewa summa tis'atu min wulidil Hussein wahidun ba'da wahidin hatta yardu alayyal haud. Yake cewa sannan kuma sai 'ya'yan Husaini guda tara da su zo ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda kuka yi riko da Husaini, kuka yi riko da ɗan uwan shi Hassan, sannan kuma kuka yi riko da ɗan uwan shi ai mahaifinsu wato Ali ɗan Abi Talibi, kuka yi riko da kakansu shine manzo mai tsira da aminci, to zai zama cewa akwai 'ya'yan Husainu da za su zo ɗaya bayan ɗaya, za ku yi riko da su domin su karantar da ku littafin Allah. Yake cewa su ne za su zo za su same ni, ba za su ɓata ba, ai ba za su rabu da shi wannan littafi ba har sai sun same ni a gindin tafki. Yake cewa manzo mai da aminci yake ce shuhada'u lillahi fi ardihi wa hujajuhu ala khalqihi. Su waɗannan wato shahidai ne, wato masu yin shaida ne, wato masu yin shaida ne. Allah ta'ala ya sa su zama masu yin shaida ga al'umma a cikin wato a doron ƙasa, sannan kuma hujjoji ne na Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa, sannan kuma wato taska ne wa khuzanu ilmihi wa ma'adinu hikimatihi. Yake cewa waɗannan wato taska ne na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wato matattara na hikima na Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa man ata'ahum faqad ata Allah wa man asahum faqad asalla. Duk mutumin da ya bi su wato ya ba Allah ne, sannan kuma wanda ya saba musu ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ne suka san Alkur'ani, sannan su ne suke tare da Alkur'ani, su ne masu fassara Alkur'ani, sannan za mu ga cewa su ne suka san dukkan wato wani falala na shi wannan Alkur'ani ɗin. Saboda haka bai kamata a ce mun yi ƙasa a gwiwa ba na wajen karanta hadisansu domin mu gane wato shiriya da suke cikin wannan hadisai ɗin, ko kuma hadisan da suke bayani dangane da hadisansu da suke bayani dangane da shi wannan littafi na Alkur'ani, wanda yake hakan zai zama na cewa ya zama cewa fitila ne da kuma jagora ne zuwa ga mu gane shi wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala. A nan zan dakata, Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, da fatan masu kallo za ku dakace mu.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعجل فرج آل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعجل فرج آل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku bayan hutu na rabin lokaci. Cikin taimakon Allah zan ɗora a inda na tsaya. Idan ba a manta ba, ana bibiye da mu a cikin shi wannan darasi namu, za mu ga cewa muna yin bayani ne dangane da abin da ya shafi falala na Alƙur'ani, wanda muka ce babu wani mutum a doron ƙasa duk tarin ilimin shi da zai iya yin bayanin haƙiƙanin shi wannan littafi na Alƙur'ani, sai dai kawai abin da zai shi ne koma zuwa ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da shi Alƙur'ani ɗin, wato manzo mai tsira da aminci, da kuma a'imma alaihimus salam, wato magada manzo mai tsira da aminci, su kaɗai ne za su iya yin bayanin shi wannan littafi ɗin, haƙiƙanin shi wannan littafi ɗin. Sannan zai zama na cewa kuma bayanin da suka mana daidai gwargwadon yadda hankalinmu zai iya ɗauka suka mana wannan bayani. Amma Alƙur'ani ya wuce haka, ba shi da iyaka, domin zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa za mu ga cewa dangane da haka akwai hadisai masu daban gaske kamar yadda muka faɗa, wanda yake ba mu gushe ba muna wato mun fara karanto waɗannan hadisai ɗin wanda suke nuna mana haƙiƙanin wato girman Alƙur'ani. Hadisi da ya zo a cikin littafin Uyunu Akhbar Rida, wato littafi ne wanda yake ya tattare hadisai wanda aka karɓo su daga wajen Imam Rida alaihi salam. Za mu ga cewa wata rana an samu hadisin daga Muhammad dan Musa Arrazi, yake shi an abihi qala zakara Rida yawman alqur'ana fa'azzama al-hujjata fihi wal ayata al-mu'jizata fi nazmihi. Wato wata rana yake cewa shi wannan Muhammad dan Musa din Arrazi yake cewa wata rana Imam Rida alaihi salam ya ambaci Alqur'ani, ya zama na cewa ya ambaci girman Alƙur'ani ta yadda ya zama na cewa shi Alƙur'ani, yanda tsarin Alƙur'ani ɗin yake shi wannan littafi, da kuma girma na ayoyi da suke ciki da mu'ujizozi da suke cikin shi wannan littafi na Alƙur'ani, za mu ga cewa abu ne wanda yake ba ƙaramin al'amari ba. Shi sa Imam Rida yake cewa faƙala huwa hablullahi matin. Shi wannan Alƙur'ani igiya na Allah, wato igiya ce ta Allah subhanahu wata'ala, wanda yake kuma ita wannan igiya ɗin igiya ce mai ƙarfi, igiya ce mai ƙarfi. Wannan nan gaba insha Allahu idan muka zo waɗansu bayanai ɗin namu za mu ga cewa me ake nufi da wannan ita ma'anar igiya mai ƙarfi, me ake nufi. Sannan har wala yake cewa wa urwatuhul wuthqa. Shi wannan Alƙur'ani ɗin littafi ne wanda yake wato igiya ce, wato ingantacciyar igiya, amintacciyar igiya shi wannan littafi ɗin. Har wala Imam yake cewa tariqatuhul muthla. Wannan littafi ɗin Alƙur'ani wato hanya ce, mafificiyar hanya ce, mafi dacewar hanya ce wanda yake al-mu'addi ilal jannati. Alƙur'ani hanya ce wanda yake kai mutum wato zuwa ga aljanna. Kenan idan muka duba za mu ga cewa lallai ta dace da ya dace da a kira shi wato Ɗariƙa al-muthla, wato ɗariƙa, wato hanya da take ingantacciya, amintacciyar hanya wanda ke idan ka bi ta to ba ka da wani wato razani ko kuma wani tsoro cewa za ka iya ɓata ko wani abu zai same ka. A'a, kai tsaye shi wannan littafi ɗin zai kai ka ga aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda ku ya zama haka, to kai tsaye wato da kanshi, tunda har ya zama shi alƙur'ani ya zama hanya da take kai mutum zuwa ga aljanna, to anan zai zama cewa munji minan nari. Duk mutumin da ya shiga aljanna, to mun sani cewa ai ya riga ya tsira, wato ya tsira daga shiga wuta. In dai har mutum ya shiga aljanna, to ya tsira daga shiga wuta. Shi sa Imam alaihi salam ke cewa wa tariqatuhu al-muthla al-mu'addi ila al-jannati wal munji minan nari. Shi wannan alqur'ani din littafi ne wanda yake yana shirirwa, yana kai mutum zuwa ga aljanna, ta yadda idan mutum ya shiga aljanna kuma shikenan ya tsira daga wuta. Wato shi wannan littafi din ba an halicce shi ba ne, ba Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar shi ba ne don wani zamani da ya keɓanta da wani zamani. A'a, ba haka ba ne. Shi sa ma za mu ga cewa wala ya gitsu alal alsinati, wato Imam yake cewa shi wannan littafi ɗin wato baya tsufa, baya wato mutum mai karanta shi baya gajiya da karanta shi, yawan karanta shi ba sa sawa ya zama cewa wannan kalmomi da suke ciki ya sa ya zama cewa kalmomin da suke cikin littafin wato yanzu kalmomin sun tsufa. A'a, kawai sun dace da lokacin da aka saukar da shi ne. A'a, ba haka bane. Saboda yawan karanta shi da harshe yake yi, to baya sawa ya tsufa, ya zama cewa kawai ya keɓanta da lokacin da aka saukar da shi ne. A'a, kullum ana karanta shi, kullum al'amura suna ƙara bayyana dangane da abin da ya shafi ma'anar Alƙur'ani a kowane zamani, a kowane yanayi, a kuma duk inda mutum yake, a kowane ƙabila mutum yake, a ko'ina mutum yake rayuwa a doron ƙasar nan, to Ƙur'ani ana karanta shi ne, wato ana ƙara jin daɗin shi, ana ƙara son a karanta shi, sannan kuma ma'anonin shi ba sa tsufa, suna nan suna ƙara, wato kullum wato waɗansu ma'anoni suna ƙara bayyana dangane da shi littafin Allah. Shi sa Imam ya ƙara cewa ke cewa li'annahu lam yuj'al li zamanin duna zamanin, wato shi wannan littafi ɗin ba a sanya shi ba ya keɓanta da wani zamani ba, wato ya keɓanta da wani zamani a ce kawai ya keɓanta da lokacin da aka saukar da shi ne, banda zamanin da muke ciki yanzu ko kuma wani zamani da zai zo nan gaba. Imam yake cewa bal ju'ila dalilul burhani, wato wannan littafi yake cewa bal ju'ila dalilul burhani, an sa shi wato ya zama wato dalil, ya zama wato hujja ne, ya zama wato hujja ne ala wa hujjatan ala kulli insanin la yatihi al-batilu, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ƙarshen wannan hadisin kenan. Imam yake cewa wannan littafi ɗin hujja ne akan kowane mutum. Saboda me? Saboda littafi ne wanda ke ɓanna ba ta zuwa masa a gaban shi ne ko a bayan shi, domin saukakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba a cikin wancan, wato a cikin wannan hadisi ɗin na Imam yake cewa li'annahu lam yuj'al li zamanin duna zamanin, wato ba a sanya shi wannan alƙur'ani dan wani zamani banda wani zamani ba. Za mu ga cewa kenan alƙur'ani littafi ne wanda yake yana tafi da kowane zamani, wanda kowane zamani, a kowane zamani mutum yake ana buƙatan shi wannan littafi ɗin. Isa za mu ga cewa abin ban takaici ga musulmai, sannan kuma ga wata al'ada da ya zama cewa ta shigo mana mu wato musulmai, musamman ma al'ummarmu da muke ciki, ban san sauran al'ummai ba, amma mu al'umma da muke ciki za mu ga cewa har kullum yau kasantuwar waɗansu abubuwa sun zo daga baya wanda ake ganin cewa su wayewa ne, wayewa ne, wanda ke kuma Ƙur'ani baya faɗa da su. Idan muka koma a cikin Alƙur'ani za mu ga tushen irin waɗannan wayewa ɗin, irin wannan ci gaba ɗin, irin wannan ilimin muka ɗin, za mu ga cewa duk akwai a cikin Alƙur'ani. Amma zai zama cewa kallon da ake Alƙur'ani sai ya zama shi ana masa wani irin kallo wanda yake cewa Mai karanta Alƙur'ani wani mutum ne wanda yake ya mai da kanshi wato da wani mutum ne wanda bai waye ba, wani mutum ne wanda yake zama cewa baya tafa da zamanin shi, wato wani mutum ne wanda yake bai ci gaba ba. Har kullum abin da aka ɗauka kenan cewa karanta Ƙur'ani, wato wanda yake tare da Alƙur'ani, to irin wannan mutumin ne. Kamar ana komar da mutum wato a lokacin da aka saukar da Alƙur'anin ne. Wato duk lokacin da aka ce mutum yana tare da Alƙur'ani, yana karanta Ƙur'ani, abin da ake ɗaukan shi kenan bai dace ba, a wato bai waye ba. Wanda kuma lallai wannan rashin sani ne. Yana da kyau su malamai wato da suke yin wa'azi, suke faɗakarwa, ya kamata lallai ya zama na cewa su yi mutane bayani cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani littafin Allah ne a matsayinka na mutum wanda Allah Ta'ala ya halicce ka. To saboda haka ya tanadar maka da wani littafi wanda shi wannan littafi ɗin duk abin da kake buƙata a kowane zamani ya zama na cewa ya dace da zamaninka. To a cikin wannan littafi ɗin na Alƙur'ani akwai wannan wayewa ɗin, akwai wannan wato ci gaba ɗin, akwai wannan wato abin da ya shafi wato zamani da abin da shi zamanin yake buƙata da kuma shi mutumin zamanin abin da yake buƙata. Za mu ga cewa akwai irin wannan irshadi ɗin, akwai irin waɗannan ayoyi ɗin a cikin Alƙur'ani wanda yake suna mana nuni ga dukkan wata wayewa da dukkan wani ci gaba da mutum yake buƙata a kowane ɓangare ne na rayuwan shi, abin da ya shafi akan kanshi ne, abin da ya shafi zamantakewa na al'umma ne, abin da ya shafi harkar kasuwanci ne. Za mu ga cewa duk akwai a cikin wannan littafi ɗin. Abin da ya shafi wato harka ce ta lafiya, harka ce ta fasaha, za mu ga cewa a cikin wannan littafi ɗin lallai akwai shi. Sai dai kawai ƙila za mu iya cewa ƙila malamai da ya zamana cewa suna wato su suke karantar da shi wannan Alƙur'ani ɗin, ya zama na cewa ba su yi abin da ya dace ba, su yi faɗi haƙiƙa ne, ba su fito da abubuwa wanda ke suna nuni zuwa ga irin waɗannan abubuwa da al'umma take buƙata ba. Ƙila kawai sun taƙaitu ga abin da ya shafi wa'azi, abin da ya shafi wato hukunce-hukunce, tsarki, sallah, da abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u, ya mutum zai gyara ɗabi'un shi tsakanin shi da Allah Subhanahu wata'ala, ko kuma a ɗabi'u tsakanin shi da wanda yake rayuwa da su. Ƙila kawai sun taƙaitu ne a wannan. Amma alhamdulillahi, a tun a daɗin da kuma yanzu akwai ɓangarori da dama da malamai suka yi wato yi rubuce-rubuce dangane da shi wannan Alƙur'ani ɗin. Sun fito da ayoyi da daman gaske wanda suke bayani a ɓangarori na rayuwar mutum, a ɓangarori na ci gaba, a ɓangarori na wayewa masu daman gaske, wanda yake insha Allahu kamar yadda muka faɗa a cikin wannan zama namu za mu karanto irin waɗannan ayoyi ɗin, ya zama na cewa mun ɗan yi wa mutane bayani daidai gwargwado yadda za su iya fahimta cewa shi wannan littafi na Alƙur'ani baya faɗa da wayewa, baya faɗa da ci gaba, kai shi yana kwaɗaitarwa ne, shi ne ma yake koyar da haka. Duk wani wayewa da ci gaba za mu ga cewa daga wannan littafi na Allah Subhanahu wata'ala aka samu wannan wayewa da ci gaba. Kasancewar ƙurewar lokaci zan dakata a nan, sai a zaman mu na gaba idan Allah ya kai mu za mu ɗora akan wannan abu da muke wato bayani da muke dangane da abin da shafi falalan Alƙur'ani daga hadisan a'imma alaihi salam da kuma ayoyi na Alƙur'ani ɗin wato mai girma. Abin da na karanta daidai daga Allah Subhanahu wata'ala ne, Allah ya bani ladan ni da ku gabaki ɗaya. Wanda ne kuskure daga gare ni ne, nake neman yafiya ni da ku gabaki ɗaya wajen Allah Subhanahu wata'ala. Nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليها قيمة.